Jima kana jira na, a gajiye na dawo, don Allah ka ƙyale ni zan shiga gida.
Banisha, wai me yasa kike jan aji haka ne?
Amar, na gaya maka a gajiye na dawo, ka cire min motar ka in shiga gida. Idan har ba za ka cire motar ba, zan kira kala sai ya zo ya shiga min da mota na ciki.
Banisha, wai kin san ko ni waye kuwa?
Dan Allah kar ka fara, Amar. Ka san irin wannan abin shi yasa bana son ina haɗuwa da kai. Amar, ba sai dole sai Banisha ba, ga mata nan da yawa a gari, ka je ka nema wacce ta yi daidai da kai.
Banisha, ina so in shaida miki, Ammar Audu Tangaran bai taɓa neman wani abu ya rasa a duniya ba, kuma ba na tunanin zan fara a kanki.
Aiko ina tabbatar maka da cewa a kaina za ka fara neman abu ka rasa.
Amma Banisha, wai kin san zumuncin da ke tsakanin iyayenmu kuwa? Kin san wannan? Kina tuna wannan?
Kaga Amar, ni fa bani da lokacinka. Ni fa na gama. Ka matsan min da motanka in shiga gida.
Ok, Banisha, yi haƙuri da Allah ki tsaya ki saurare ni.
Dan Allah ka matsa min in wuce. Me amfanin in tsaya ina sauraron abin da ba zai amfani ni ba?
Ke idan bai da amfani a gurinki, ni yana da amfani. Ai ko ba komai, ko iya numfashin da kike yi nake shaƙa, at least mun zauna inuwa ɗaya.
Ita soyayya zaɓi ce fa, ba tilas ba ce. Dan Allah Amar, ka je ka nema nasaranka a wani wuri. Ga mata nan birjik a duniya, me yasa dole sai Banisha?
Banisha, Ammar, na yi yawo ƙasashen duniya, babu inda ban je ba. Babu irin kalan macen da ban gani ba. Amma ni ke nake so.
Amar, tabbas lissafinka ya shiga ruɗani. Ka yi maza ka nemo shi domin kai ma kar ka shiga ruɗani.